Kai tsaye da kamfanonin shirya fina-finai da shirya waƙoƙi a ko'ina cikin ƙasar nan. Masu sha'awar kallon fina-finan Indiya, Amerika, China, Laraba ko ma ƙwallon ƙafa, yanzu kukan ku ya ƙare. Ga 'yan kasuwa masu laliban inda za samu odar MT Castle, yanzu ne su ta zo kusa, domin muna nan da katan-katan na bidiyo mai tsawon E105, E120 da E180. Kazalika muna da MT na rediyo mai tsawon C46, C60 da C90 akan farashi mai sauƙi. Garzo kan mu domin sayan ƙwaya ɗaiɗai ko sari a rassan mu kamar haka. A Kano muna nan a lamba 24 titin IBB, gidan mai kanti, daura da masallacin Idi na ƙofar mata daga gabas. A can garin Gusau kuwa akwai mu da wani makareren kanti na kasa kasai mai suna Al'umma Bidiyo an Audio Kasa, titin Sani Abacha, daura da gidan mai na Aji, daidai randa bawo na Tudun Wada, Gusau. Ƙara zama ka sha labari. A can Ibadan muna nan a lamba 67 garejin Arewa na manyan motoci da ke Sabo Joyo Road, Ibadan. Sai kun zo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajara. Hajara. Hajara.
Kawai shigo gida kana ta faman ihu. Ya na ganka hannu wayan?
Wannan wace irin magana ce? Na shigo ba sanar da zuwa, ba ruwa, ba abinci. Wani ya ga hannu na hannu wayan.
Haka muka yi da kai da zaka fita?
A koya muka yi ba mun haka ba. Eh, wani arashin mutunci ne. Ni yaron ki ne?
Kai ba yaro na ba ne. Ina zuwa. Ni ba na so. Ba abin da zan yi da wa'annan kayan. Ya za a yi kai a matsayinka ka je ka sai mu wannan irin kayan? Ko ni ba sai ma kai na fiye da wannan ba? Kawai mutane a matsayinka suna sai ma matan su leshi manya-manya yan 40,000, ka je ka kan wannan abin 5,000.
Kai, kuma da su.
A kai tsaya. Wallahi tallahi wasa nake. Ina son saurare ba. Ina so wallahi. Dama so nake kawai in gwada ka in gani. Kuma na ka ji haushi to kai haka. Bari in kawo maka abincin. Na ga duk yamma ya ci jiki.
Ka gane? Dama ka nake. Kan me fa?
Yaya ka san muna da kayan na a ƙasa, amma za ka je ka riƙa sayarwa yadda ka ga dama?
Kaga Alhaji Kabiru, harka ce ta kasuwanci.
In za ka yi ka yi, in ba za ka iya ba ka bari.
Ni kake faɗa haka?
An faɗa maka. Kuma kai ba ka yi ka zo wurina kai ma abin da ka ban ƙyale ka ba.
Kai ni kake nuna ma da
An nuna ka.
Ni ka faɗa haka ko?
Jama'a, Alhaji Kabiru. Wannan ai bai san da.
Kana ji ba Saminu.
Ya ba zo za ka zo ka mai da hankali.
Ai ba zancen tashi hankali ba ne. Ba zancen tashi.
Kuma muna zo ne? Ka zo ni ya kai. Ba na fikin wannan wallahi.
Shikenan. Ba komai. Ba komai. Za mu haɗu da
A'a, to sai da cewa zai za ku haɗu kuma.
A'a, ba shi ba shi faɗa haka ba.
Idan mun haɗa ba abin da za ka iya.
Haka kace?
Ba abin da za ka iya.
Shikenan.
Muna zaune. Ka ce mutunci. To wallahi bai isa ba. Kana ji fa? Mu tafi.
Marke? Lafiya ne ko? Barka zuwa. Barka zuwa. Nan da zuwa. Marke, ya dai? Marke, marke, ya dai? Barka zuwa. Lafiya ne ko?
Hadiza, kar ki daɗe, kin ji? Ɗaga. Kar ki daɗe, kin ji Hadiza?
Eh, da Allah nan ne gidan Mr. Bashir?
Eh, nan, lafiya.
Eh, kuma iya samun ganin sa idan yana nan ko?
Shigo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da Allah Malam Bashir. Kana da takarda search warrant. Har ba za ka ba.
Lafiya?
Eh, Hajiya, kusan da aka ba. Oga. Malam Bashir, me wannan?
Wuka ce.
Buɗe ga. Wato ka gane, za mu je ofis ɗin bincike da kai, za ka ansa tambayoyi saboda samun wannan abu da aka yi a gidanka, kuma ga shi har da alamar jini-jini a jiki.
Shikenan. Bari in shirya. Ba kuma kaku da mu. Ba komai.
Bismillah.
Yanzu ya da me? Haka abin da ya ce kenan. Ki kake shi ne da Allah ta shi bani. Ina ruwana na aikin shi kisa. Ina ruwanki? Yaya, me haka? A ina? Allah ka ce ki ba. Ke na ga miki ki daina shiga cikin harka ta fa, za ki ji jiki, za ki bar gidan nan da kafin baya.
Wato dai Bashir, kaga yanzu dukkanin wasu shaidu sun nuna cewa kai ne ka kashe wannan bawan Allah. Saboda wannan bawan Allah, bayan kun gama musu da shi kun rabu, ba wani abu da ya faru in ba wannan mujadala da kuka yi ba, an samu gawarsa, wanda kuma abin da aka kashe shi da shi mun same shi a gidanka, a cikin jakarka, kuma a cikin gidanka, kuma har da alamar hannunka a jiki. Kaga wannan shi ya nuna cewa lalle kai ne ka kashe wannan bawan Allah.
Allah bai ni dai gaskiya na san ba ni na kashe shi ba. Kuma ba zan ansa laifin da ba na ba.
Ito, kaga dai a gaskiya a matsayinmu na masu bincike dole ne mu tabbatar da cewar yaya wannan abu yake. Wanda dai ba za mu faɗi abin da ba shi muka gani ba, dole ne aiki da abin da muka gani. Kuma ba za mu kai ka ga kotu ba Sai har sai mun binkita mun ga yaya shin wane ne da wannan aiki, wanda abu mu ya nuna mana cewa wannan abubuwa tare da kai muka gani, kuma har da alamar hannunka a jiki wannan wuka da aka kashe wannan bawan Allah. So da haka mu binciken mu shine nuna mana cewar kai ne, sai dai kuma kai in har kana da wasu hujjoji waɗanda kake ganin ba kai ne ya sa kai wannan kisa ba, amma dai mu ba mu gani ba a matsayin mu na mu masu dubawa mu gani.
Gaskiya labarin ya kan na rasa magana.
To kuna jin ne abin da shi ya ce, haka kwa iya mai da shi.
Salamu alaikum.
Amin alaikum. To, mama, Eh, san da zuwa.
Aiki kike ne? Yawwa.
Ina wani?
Lafiya lau, na gajiya.
Bari in kawo miki ruwa.
A'a, ba ruwa na zo sha ba. Abin da nake so in gaya miki. Gare ki natsi ki san abin da kike ciki. Kina ji ko? Duk wanda ya ce namiji ubansa ne sai ya mutu maraya. Ki natsu. Kina ji? Ta.
Dama mama ni ma ai na sani. Bara dai in je in kawo miki wani abu. Ga wa'annan. Duk a ɗakin su na je na kwasa.
Haka ya kamata da ma. Ki gare ki san ki natsu.
A'a, na tsani
Ki ciki. To shi ke. To bari in tafi ko?
To sai an jima. Mama, gaida gida.
Gaskiya ba da daɗi ba.
Kan me fa?
Abin ai ba ta kai haka ba. Na ɗauka cewa abin nan daga nan guri shikenan magana ta ƙare, amma har aka fara wannan awo da Allah.
Kamar haka zaka ce?
To kaga ni ba wannan ce ta kawo nan. Abin da ta kawo ni kaga dai ba za mu zuba ma ido kana zaune a cikin nan wajen ba. Ya kamata duk yanda za mu yi mu shiga mu fita mu ga an fito da kai. To mu zo na shawarce ka. Me ka gani a kai?
Gaskiya ni akan wani lamari ba abin da zan yi akai. Ai Allah yana tare da mai gaskiya.
Gaskiyar ka kenan wallahi. To Allah yana tare da mai gaskiya. Kana nan. Waye a kulle ba kai? Ai ba claim ne cewa ba kai ba? Da shi kana nan. Ko da ba kai ba ne sai ka sha wahala a hannun ka. Kana ga muna can muna ta harkokin mu kana nan.
Yanzu ya kaga za a yi?
Maganar nan ba Hausa nake ba. Kuɗi za ka fita. Mu je mu shiga mu fita mu fitar da kai. Kuɗin nan kuma akalla za mu tanadi kamar 500,000. Don mun san ne duk abin da ya faru dai ka samu labari.
Na za mu samu takarda da biyu sai rubuta maka a authority letter ka je wurin shi ayyukan.
Rubuta ko a kan 500,000 za ka rubuta. A iya sa 600,000 ba saboda ko da wani abu da ka je kasuwa. Yanzu ke ce magana amma a ce an tsaya ana ta magana guda da yawa abu sai karuwa yake kwana. 600,000 ne?
Eh, haka ne.
To ko kai ba? Ko kai ba? Yanzu za mu je mu yi ƙoƙari.
To shi.
Abin da aka yi kuma za ka ji labari.
To.
Ni zan
Assalamu alaikum. A rabu da shi, bari a shigo.
A wani kewaye tana da za
Eh, a kira shi. Zauna.
Bashir taso. Kai malam kuma ka zauna ba kai ke magana ba Bashir.
Shaibu. Kada. Abin da sa ce ka kaga irin lamarin da nake ciki. Ba mamaki idan an je kotu a yanke hukunci ɗaura rai da rai in an yi sa a kenan ko kuma kisan kai. Saboda haka ina so ka je ka samu iyalina, ka jira ayoyinsu. Za su yi jira ne sai an je kotu an ji da hukunci ya kare ko kuma suna ganin zan iya sauƙi musu saboda su samu wasu mazajen su je su aura. Kuma ina so duk wasu harkoki na ka je ka duba ka kuma yana tafiya ba na so kuma ya salwanta. Ka je ka samu Saminu ka tambaye shi duk wasu records na abubuwan da suka faru tun da aka tafi nan da ni. Kuma ya zo ma na bashi wata authority da saboda kamun ka shi kuɗaɗe ya sa.
Eh, na bashi. Ya kawo mun, na ma bashi kuɗin yanzu.
To shi kenan gaba. Yanzu dai abin da nake so kenan.
Shi kenan.
Ba na so nake in komai ya tafi daidai.
Allah ya kiyaye. Allah ya da zan ci Inda za a ce ma.
To shi kenan.
Allah ya kiyaye.
Maryam aiki kike yi? Kin gama?
Na gama.
Maryam.
Na'am.
Ina mukullan da Bashir ya baki ajiya?
Suna nan.
To da su mana.
Me za a yi da su?
Gane me za a yi da su. Kuɗi za a ɗauka. Ko an dinga zama kenan haka a gida.
To ai ni bai ce in ba kowa.
Ki ba kowa. Dan ka ga ce. Da daji kawai da bata san harka ba.
Mama ce ta sami yanzu, ke ko kina ta noke-noke amarya. Mama ce ta sami yanzu, ke ko kina ta noke-noke amarya. Saurare ni in ba ki zance, kar da ki yarda da goce-goce, harka ta gidan miji ki mance, kar ki tafi sannu sannu kauce, ai san kai ya fi san waninka amarya. Ni dai wallahi ban sakewa, komai na gani ba wucewa, caje kayansa ba sakewa. In na ga canji ina cirewa, ni ne ni nake miki kin ji amarya. Yaya ki daina zance, bar maganan nan kamar a zauce, wannan magana ta yan giya ce, in na ɗauke ta babu dace, lallai maganar ki babu zance na gaskiya. Al'amarin nan mu zam tunawa, shi fa mai gidan mu ke ficewa, nan nemo ci da sha dasawa, sannan wannan mu zam ajewa, kin san Allah bai barin mu a duniya. In mun yi hakan akan mijinmu, cuta kullum muke ta yi mu, don mun san shi fa bai ganin mu, to ai Allah yana ganin mu, tsoron Allah ya fi yaya guda ɗaya. Kayan mata na mai gida ne, kaya na miji ko ki gane, ai mallakin matan gidan ne. Don haka ni yanzu na gane, mama ce nake ta cini amarya. Ni dai wallahi ban iyawa, in ne haka ba batun sakewa, dan na san za mu kai ga tsayawa, rana ta gobe ba cirewa, haiki na gidan miji akwai bincike ɗaya. Ai sai ki ja a can ki zauna, tunda na ga ba ki jin kirana, ba ki ladabi zama a guna. Ni dai na ce ki zo mu zauna, ni tara gabza gidan mijinmu guda ɗaya. Mama ce ta sami yanzu, ke ko kina ta noke-noke amarya.
Yanzu yana can hannun 'yan sanda a tsare, kuma daga nan kotu za a kai shi. Daga kotu kuma ba wani abu za su yanke masa, ba wani hukunci za su yanke masa wanda ya wuce na kisan kai shi ma, kamar yadda. Saboda haka bai kamata a ce mun zuba ido ba, ya kamata duk yadda za mu yi mu yi domin mu fito da shi daga wannan kotu.
To yanzu ya kaga za a yi?
Wannan magana ce ta kuɗi. Domin kasan nan in kana da kuɗi ba abin da ba za ka yi ba. Lalle ya kamata mu san wannan mataki za mu ɗauka domin mu ga ya fito. Idan ba haka ba kuwa, to za mu ji kunya.
To mu dai gaskiya a cikin mu duk ba wanda yake.
To amarya fa?
Wallahi babu.
Yana abu mai sauƙi, hajiya. Gashi nan ga gidaje nan, ga motoci nan, ga fila, ga kadarori nan da yawa yana da shi. Bashir Allah ya hore masa. To me za a kira da shi? A samu wani abu nasa a kadar. Sai amfani da kuɗin a je a fito da shi.
Haka ne.
Hajiya, ni dai da an ban masa dukiyoyinsa, mu mu sayar da kayan ɗakin mu.
Kin ji ta? Yaushe kika zo gidan? Har da zaki ce wani kina da wani ina kayan ɗakin yake da zaki siyar a biya kuɗin da ake da za a kai na wajen Alhaji. Ta ta can sai mana baki. Ke? Ina takaddun filayensa in ya kama gidajensa ma gabaki ɗaya a sayar da su.
Suna cikin safe ɗinsa can ki aje su.
Je ki ɗauko to.
To ai ni ba ni da makullan. Duk suna hannun Maryam.
A hannun Maryam?
Eh, ita haka.
Taɓi ta. Lalle ku Alhajin nan shi ma. Yaushe Maryam ta zo gidan nan har da Alhaji ya ɗauki takardu da makulli ya ba wa Maryam wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga ƴar uwarsa. Ta ga gidan ga kuma da makulli. A dama makullin suna hannun ki?
Da su take yawo ai dai.
To ba ni. Maza tashi ki je ki ɗauko. Duk ki kwaso takardun ki kawo. Ki kwaso duka.
A gaskiya gida yayi. Alhamdulillah. Ka ga gida ko?
Alhaji, mun ga gida. Gida yayi. An masa kuɗi ne?
Miliyan 7 za ku
Bakwai.
Ai ni ina ganin karkarin kuɗin gidan nan miliyan 5 kawai.
Ai ka zo da ciki ma.
To amma
Alhaji, idan ba ku da aiki, ina da abu.
Ga mutane. Za mu sai gidan nan miliyan 6. La'ada waje.
Yaushe za ku kawo kuɗi?
A ku jira mu gobe da yamma kawai ko?
Za ta dai. Ai ga za a yi ta ta kare.
Shi ke.
Ka jira mu ƙarfe 10. Za mu kawo masu ko?
Cash za ku kawo. Ba damuwa.
To ba laifi, za a kawo. Gida ya yi.
Sai dai ka ku ɓata lokaci. To, inda mun gama da wannan, ba iya zuwa ɗaya gidan sai
Yauwa, ni ma abin da na ga.
Ani fata na a ce ya fi wannan haɗuwa.
To, kun ji yadda muka yi da shi. Don haka, kamar yadda ya mun bayani, na zo ne muku bayani don na ji ra'ayoyinku gaba ɗaya. Ke uwar gida, mai kika gani?
Yiwuwa wallahi da sake. Na. Kai, maza ka tashi ka koma ka ji ka gaya mishi ya bani takarda. Ba zan iya zama a wani zauna haka in jira shi in tsufa ba gara na fita na je na auri wani mijin ba. Na, wallahi ba zai yiwu ba. Ko da ina wasu sai in zauna an kashe kaina akan shi. Na aike shi in je ya kisan kai. Ni ban aike shi ba, na ɗaya kenan ka gani. Dan yana ɗan uwana bai zama dole in kashe kaina akan shi ba. Ba zan iya zama ba. Gara ka koma ka je ka gaya mishi ni dai take away.
Masha Allah. To ke amarya, me zaki ce?
Duman da zan nuna.
Ai yare ya sharafta rawar gaman dizan nuna.
Gashe ka sahibi, ƙaunar ka zanabi, roƙo nake gurin Rabbi ya bani kai masoyina. Gare kana fake, dan haske rai kake, ina kiran ka zo wanke bakin ciki na kalbina.
Taho abar yabo, begen kina zubo, taho gare niki kwambo na dinga washe bakina. Ke ce tauraruwa mai haske zuciya, ke ce tauraruwa mai haske rayuwa, kishi nake ki bani ruwa na sha yawan hunhuna.
Ruwan zuma ka sha, da ni da kai mu sha, ka daina jin kishi ka sha, ruwan zuma masoyina.
Ai yare ya tarabce rawar duman dizan nuna.
A yare ya tarabce rawar duman dizan nuna.
Kauna iri-iri, ki gane lamari, wacce kike yawan buri a ranki ya tunanina.
Ƙaunar da na nufi, aure nake nufi, da kai nake ganin zaifi, mu dinga rayuwar sunna.
Allah ya bani ke, ki aure da ke, gare ni babu tamkar ke, hasken jiki da kirjina.
Na roƙi Rabbana da yayi ko ina, ka bar ni da mai sona, Allah Ubangijin raina.
Zance na gaskiya, ki ji ni gimbiya, ni gaskiya mu bar ƙarya, cika ciki na zance na.
A yare ya tarabce rawar duman dizan nuna.
Ai yare ya tarabce rawar gaman dizan nuna.
Ni dai ka faɗa masa, ni ina nan, sai dai na ga babu shi, ko shi da kansa ya ce baya so, sannan zan iya fita.
Shikenan.
Masha Allah. Allah ya da zan masa bayani. Ga wanda ya ce in ba ku ke da uwar gidan.
To shi kuma da yake cikin wani halin, ina shi ina ba mu wani abin ku.
Ya za a yi? Ba rayuwa ba ce. Za ku da yunwa ne tana cikin wahala. Ni zan koma kasuwa. Zan fita kasuwa.
To, na gode. Allah ya ba da sa'a.
Hello. Ina gajiya? Ya gida? Eh, Alhaji Saminu. Tuni nake yi saboda na ga abin naka yana nema ya ɗau lokaci. To zan jira daga yanzu zuwa minti 5. Idan kuma ba a kawo ba, to gaskiya rai zai ɓaci. Ba wata magana da za ina jiran ka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Shaibu.
Kare mu.
Ina gajiya? Kana lafiya? Ya gida?
Alhamdulillah.
Lafiya?
Lafiya lau. Daga can wajen Alhaji nake. Station. Shi ne ce idan na taso na zo a same ka. Ne maka bayani a rekod ɗin da yake na wajen ka nasa wanda kuke harkoki tare, ya ce ka bani. To shi ne na taso na biyo na je ofis na, sai aka ce a yi baka na. Shi ne sai na zo.
To wannan ya yi daidai. Amma za ka bani kwana 2.
To.
Idan na gama shiryawa, to sai ka dawo na baka.
Shi ke.
Gashi ka zo ko ruwa ban baka ba.
Ba kuma.
Ka san harka ta mara iyali.
Ba kuma wallahi. Zan koma.
To na gode.
Huta lafiya.
Na gode.
Ogana bai sani ba. Da haka ku yi abin da za ku yi ku gama.
Sannu Bashir.
Na gode Allah.
Yawwa.
Na gode. Ina wuni?
Maryama, lafiya lau.